Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Da daɗi soyayya idan da ƙauna, ke ce ɗai da zan iya ba wa lokacina.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Da Sauran Kallo wanda Zainab Zizun Fasaha ta wallafa. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda Hindu ta fito daga asibiti, bata zame ko ina ba sai tashar mota. Ta ma rasa inda ta ce a kai ta. Daga baya kuma ta yi tunanin gidan Sa'a. Nan da nan kuwa ta ce a nuna mata motar Bauchi, ta hau motar. Nan da nan kuwa suka isa garin Bauchi ta sauka. Ba sauke ta ko ina ba sai a unguwar GRA a ƙofar gidan Sa'a. An ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Jin da mai gadin yayi ana kwankwasawa ne ya sa shi ajiye 'yan rediyon da yake hannunsa ya je ya buɗe ƙofar. Wani murmushin ƙarfin hali Hindu ta ƙaƙalo ta yi wa Yahuza mai gadin. Don kuwa mutumin ta ne shi ɗin, tun lokacin da suka zo bikin Sa'a suka saba da shi, da yake yana da ban dariya. Har yake cewa Hindu matarsa ce, ita kuma tana ce masa angonta. Don ko da za ta tafi ma har kyautar tsaraba ya yi mata. Don haka yana arba da ita ya washe baki yana faɗin, "Ah, matata, saukar dare aka yi ne? To maraba maraba." Shigowa ta yi tana faɗin, "Angona, mun same ku lafiya? Yaya matarka Yohana?" Cikin maganarsa ta dariya ya ce, "Lafiya lau muke." "To yayi, ni na shiga daga ciki. Sai mun haɗu gobe ko?" "To matata, a huta lafiya." Abin da ya ce kenan ya koma ya ci gaba da sauraron rediyonsa yana mai jin daɗin abokiyar diramarsa ta zo. Tana shiga falon kuwa ta ci karo da Sa'a tana ajiye jug a center table tare da ƙoƙarin zama a kan kujera. Jin muryar Hindu da ta yi tana rangaɗa sallama cikin siririyar muryar nan tata da ta santa da ita kamar daga sama, yasa ta saurin miƙewa ta juyo tana kallon ƙofar shigowa falon. Arba suka yi da juna kuwa, da gudu suka tarbi juna. Sa'a na tsallen murna, Hindu kuwa kamar an buɗe mata famfon kuka, haka ta fara shuwiwi, kamar jira take dama ta shigo falon ta fara yin sa. Nan kuma sai jikin Sa'a yayi sanyi, ta kamo hannuwan Hindu suka zauna a saman kujera tana faɗin, "Ya subhanallah, ya ilahi, wallahi ƙawata kin saka gabana sai faɗuwa yake yi, na tunanin ko mutuwa aka yi mana ne." Jin Hindu ta ƙi magana sai ci gaba da kukanta take yi har da sakin shashsheƙa. Ya sa Sa'a ƙara ruɗewa, ta rungumo ta jikinta tana cewa, "Kewa girman Allah da darajar iyayenmu, ki faɗa min me ke faruwa haka. Wallahi ni ma saura ƙiris na fara nawa kukan, dan kin karya min zuciya sai bugawa take yi." Da ƙyar Hindu ta samu damar buɗe bakinta, dan muryarta zuwa lokacin har ta shaƙe. Nan ta dubi Sa'a, hawaye na ci gaba da silalo mata a fuskar ta ce, "Baby na Sa'a, baby na Nila da nake muradin ƙauna. Burina na ganta ta zo hannuna. Yaya Khalifa ya yi sanadiyar da har ta tafi ta bar mu. Wayo Sa'a, ki faɗa min yaya zan yi, wallahi ina cikin matsala da matsanancin tashin hankali. Shi yasa na gudo zuwa nan ba tare da sanin kowa ba, har su mama kuwa. Dan daga saman gadon asibiti nake yanzu haka. Kin ga ma shaida haka a nan?" Ta yi maganar tare da nuna wa Sa'a inda 'yar filasta ta ƙara ruwa take a hannunta. Sosai hankalin Sa'a ya ƙara tashi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙawata, don Allah me ke faruwa haka? Har da zaki iya gudowa su mama ba su sani ba. Wace ce kuma Baby Nila?" Girgiza kai kawai Hindu ke yi cikin soyuwar zuciya ta ce, "Wallahi babu daɗin ji ne abin Sa'a. Wallahi ga duk mai sona na san zai tausaya min halin da aka sanya zuciyata a ciki. Dan dukan yayi min yawa." Nan Hindu ta shaidawa Sa'a tun usulin shirinsu da Khalifa zuwa samun cikin nata da kuma shiryawar su iyayen nata har dai kawo maganar auren Zara da yawa ka ɗaura shi da kuma abin da ya faru da ita da doctor ɗin har ya jaza zubewar cikin nata da kuma gudowarta yanzu. Ta ƙarashe maganar da cewa, "Sa'a, Allah kuwa zama da Zara masifa ne. Kin san tuni mun san halinta. Haka kawai ina zaman zamana a kawo min tashin hankali. Wallahi kuwa Sa'a, ni da a ce ba Zara bace, Allah kuwa zan haƙura da maganar babana na zauna. Amma na kasa, dan ban san me yasa na ji na tsani Zara da yawa haka ba." Ta yi maganar tare da dafe kanta da ke faman sara mata. Sauki ajiyar zuciya Sa'a ta yi tare da janye tagumin fuskarta da ta yi, ta kalli Hindu cikin nutsuwa. Don sosai za ka fahimci kalar faɗawar da ta yi saboda tsabar tashin hankalin da take ciki. Ta kuma tausaya mata matuƙa gaya. Ji ta yi Sa'adin ta ce, "Gaskiya an cuce mu kam ƙawata. Wallahi doctor bai mana adalci ba da ya haɗa class ɗinmu da na waccan karyar banzan. Kuma kin mun daidai wallahi da kika yi tahowarki.
In ya so ya ji da daɗi shi ma ƙuntatawa masoyi. Ɗagowa Hindu ta yi tana kallon Sa'a ɗin. Idanunta suka sake kawo ruwa, muryar tana ɗan kyarma ta ce, "Ni abin da ma ya fi damuna, halin da su mama za su shiga idan suka duba ba su ganni ba. Ina jin tsoron abin da zai faru gaskiya." Sa'a ta ce, "Haka ne, amma ga shawara. Me zai hana ki rubuta musu text ko da zuwa gobe ne idan kin huta? Ki aika musu cikin hikima da dabara wanda zai sa hankulansu ya kwanta. Dan gaskiya ba zan so ki koma wa Doctor da Zara a yanzu ba, dan ina da tabbacin zuwa yanzu an kai ta gidansa, mayyar maza kawai." Wannan maganar da Sa'a ta yi kuwa na cewa an kai Zara gidansa ba ƙaramin girgiza zuciyar Hindun yayi ba. Don haka kwantar da fuskar ta yi a saman kujera tare da lumshe idanunta, wanda Allah kaɗai ya san kalar zafin da zuciyarta ke yi mata matuƙa. Ji ta yi Sa'a ta dafa ta, ta ci gaba da cewa, "Yanzu ƙawata, da a ce hakan bai faru ba, da ba zan taɓa sanin ana yin bikin tarewarki ba. Yanzu kin kyauta min kenan hakan da kika yi. Anya amincinmu ya ce haka?" Ɗagowa da fuskar ta yi ta dubi Sa'a cikin sanyin murya ta ce, "Ki haƙuri ƙawata, wallahi duk ƙawayena babu wanda na gayyata dama. Dan tunda aka fara maganar tariyan nan wallahi ban da wani cikakken ƙoshin lafiya a jikina. Baki ga duk na rame ba?" Kamo hannunta Sa'a ta yi ta riƙe tare da dubanta ta ce, "To shikenan ƙawata, babu damuwa. Dan dama ni ma cikin satin nan muka yi magana da mai gidan nawa, zan je gida na yi kwana 7 na gaishe su. Amma tun daga kin zo, insha Allah ba ma zan kai satin ba, kwana 3 kawai zan yi na dawo. Ai za ki iya zama ke kaɗai a gidan nan ko ƙawata?" Limshe idanunta Hindu ta yi. Bata ankara ba ta fara tunanin Khalifa, inda take cewa ƙila ma yanzu yana can shi da amaryarsa Zara, yana can yana mata kalar abin nan da yake mata idan suna tare. Wasu siraran ƙwalla ta goge ta dubi Sa'a tana murmushin ƙarfin hali. Sannan ta ce, "Zan iya zama ƙawata, kada ki damu. Allah ya dawo da ke lafiya. Kuma dan Allah kada ki faɗa wa kowa cewa ina nan Bauchi gidanki, kin ji?" Gyara mata kai Sa'a ta yi alamun babu wanda za ta faɗawa. Sannan Hindu ta ce, "Amma idan kin je gidanmu, don Allah ki ƙara kwantarwa da su baba da mama hankali, don Allah ƙawata." Sa'a ta ce, "Insha Allah zan san yadda zan ƙara kwantar musu da hankali idan na je. Kar ki damu kin ji? Yanzu taso mu je ki yi wanka, kamin ki fito sai na dafa miki mutumin naki wato kuskus ki ci ki ƙoshi kin ji? Daman ɗazu na yi miyar kifi, na san kina son ta sosai." Haka ta ja hannun Hindu lokacin da ta gama zare layukanta da ke cikin wayarta don gudun kada wani ya kira ta. Daga nan suka wuce bedroom ɗin Sa'a, ta yi wanka ta fito, ta saka kayan barcin da Sa'a ta ajiye mata. Sannan ta fito falon ta ci abincin ɗan kaɗan, shi ma sai da Sa'a ta yi mata magiya sannan ta ɗan ci. Tana gamawa suka koma ɗaki suka kwanta. Duk yadda Sa'a ta so su yi hira, amma sai Hindu ta yi lamo ta rufe idanunta uwa mai bacci. Dole Sa'a ta haƙura da hirar ta kwanta ita ma. Yayin da wannan daren gaba ɗayansa a baibai ya zo wa Hindu, don ta kasa rantsawa daidai da sakan ɗaya. Banda ɗaukar caji babu abin da kwanyarta ke addabarta da su. Dole ta miƙe ta shiga banɗaki ta yi alwala, ta fito ta shimfiɗa darduma ta fara sallah domin kai kukanta ga Rabbis Samawati da ya yi mata maganin abin da ya addabi zuciyarta. Sai da ta yi sallar asuba gare ya sha, sannan ta samu barci ya ɗauke ta a nan inda ta yi sallar. A can kuwa asibiti, ko da Mama Zainab ta idar da sallar, ta yi mamaki ƙwarai yadda bata ga Hindu ba. Alhalin yanzu da tana sallah ta dinga jin muryarsu da Baby Amnat. Komawa ta yi gefen gadon ta zauna, don a tunaninta ko Hindun ta shiga banɗaki ne. Jin motsin fitowa ne daga toilet ɗin ya sa Mama Zainab ta mai da kallonta wajen. Sosai ta yi mamakin ganin momin Amnat ce kawai ta fito daga banɗakin. Har ta iso ta zauna cikin murmushi, ta dubi Mama Zainab ta ce, "A'a, to ina Hindun ta yi? Ita da bata jin ƙarfin jikinta? Allah ya sa dai to ba Baby Amnat ta biyewa ba suka shige cikin asibitin yawo, kamar yadda na ji tana matsa mata a ɗazun wai su tashi su fita." Ta yi maganar tana kallon gadon da Hindun ke kai. Mama Zainab ta ce, "To kam sai dai hakan gaskiya. Don nima yanzu na gama jin maganar su lokacin da na tada sallah." Katsewa maganar Mama Zainab ta yi ganin Khalifa ya shigo ɗakin, hannunsa riƙe da Baby Amnat ɗin. Sosai Dr. Khalifa ya mai da hankalinsa ga gadon da Hindu take, ganin da ya yi gadon wayan babu kowa a kai. Sai ma Mama Zainab da ke gefen gadon, yayin da momin Amnat ke tsaye a gefenta. Tunani ya yi ko tana cikin banɗaki ne, shi ya sa ya ɗan saki fuskarsa ya ƙaraso wajen su Mama Zainab ɗin. Ya gaida su suka amsa. Momin Amnat ta ce, "A'a, kin ga kuma maman Hindu, ashe Amnat na tare da doctor. To ina ita Hindun ta yi?" Haka nan Mama Zainab ta ji gabanta ya faɗi. Ta ɗago tana shirin magana kenan Baby Amnat ta yi saurin cewa, "Mommy, ina Aunty Beauty ne?"
Yanzun nan fa ta aike ni na kirawo mata doctor. Ina ta tafi ta bar ni bayan mun yi tare da ni za mu zagaya asibitin shan iska? Ta ƙarashe maganar tana taɓe baki uwa za ta yi kuka. Kamo hannunta Khalifa ya sannan ya dubi su Mama Zainab ya ce, "Momi, bari mu duba nan waje, wataƙila tana wajen." A haka ya ja hannun Baby Amnat suka fice. Tun daga barandar ɗakin farko ya fara dubawa, amma sam babu ita, babu alamunta. Wasa-wasa haka ya ta buɗe-buɗe, amma ina, ko mai kama da Hindu bai gani ba. Sosai hankalinsa ya tashi, don har cikin ɗakunan da suke maƙwabtaka da su sai da ya shiga, amma bai ganta ba. Don haka da sauri ya koma wajen su Mama Zainab ɗin. Baby Amnat na biye da shi a baya. Hankalinsa a tashe ya shiga ɗakin. Suna ganinsa kuwa duk suka miƙe tsaye suna tambayar yaya, tana ina? Cikin ɗan rawar murya ya ce, "Momi, babu inda ban duba ta ba amma ban ganta ba." Inna lillahi, to ina ta je kuma tana fama da larura a jikinta? Cewar momin Amnat da hankalinta ya tashi ita ma. Kwata-kwata Mama Zainab kuwa kasa magana ta yi, sai ma dukar da kai kawai ta yi ƙasa. Sallamar su Baba Ismail ne ya sa ta ɗagowa da kanta tare da amsa sallamar. Daga tsaye doctor ya silale ya tsugunna a ƙasa sakamakon kansa da ya ji yana sarawa. Wai wannan wani irin ƙaddara ce Allah ya jarabce su da ita? Dan shi kam yana ji a jikinsa cewa Hindu na cikin asibitin, ba nisa ta yi ba. Damuwarsa me zai sa ta fita waje tana jinyar kanta? A nan ya tsinkayi momin Amnat na shaida wa su Baba Ismail ɗin ba a san inda Hindu ta shiga ba a cikin asibitin. Dadi Muktar ya ce a dai ƙara dubawa sosai, amma banda abin Hindu ma ina za ta je ba ta jin kuzari sosai. Dadi Salis ya ce na lura yarinyar na da ƙarfin hali kuma. Baba Ismail ya ce ikon Allah, kuma kaga tunda muka fito daga masallaci muke zaune a ƙofar masallacin, amma ko gilmawarta ba mu gani ba. Katsewa maganar Baba Ismail ta yi ganin yadda Khalifa ya azamar miƙewa da sauri ya bar ɗakin. Nan da nan su ma su Baba Ismail ɗin suka rufa masa baya. Ɗaki bayan ɗaki haka Ismail ya ta shiga suna biye da shi a baya. Sai da ya kwashi sama da awa ɗaya yana bin ɗakunan marasa lafiya yana dubawa. Amma sai dai ya ta ganin majinyata da masu jinyarsu. Ɗaki na ƙarshe suka shiga suka duba, nan ma babu ita. Hakan ba ƙaramin mummunar faɗuwar gaba ya dinga haddasa wa zuciyar Khalifa ba. Ai da sauri ya nufi ofis ɗin Dr. Mus'ab, ya banka da ƙafarsa, amma yana shiga ya ga babu kowa a cikin ofis ɗin. Haka ya fito da wani mugun sauri ya nufi ofis ɗinsa, don ya yi tunanin baya ba ta da kaɗan. Ko lokacin da ya fito ita kuma za ta iya zuwa ofis ɗin nasa, tunda bai san neman da take masa ba kamar yadda Baby Amnat ta je ta shaida masa a ɗazun. To ganin da ya yi ofis ɗin nasa babu kowa ya sa shi durƙushewa a wajen. Jikinsa na wani mummunan ɓari, hankalinsa ya tashi sosai. Zuwa lokacin duk gumi ya zubo masa ya jiƙa masa shaddar da ke jikinsa. Daman ga ɓacin da ta fara yi tun lokacin da ya ɗauko Hinda a ɗazu. Aka su Baba Ismail suka shigo ofis ɗin da sauri, ganinsa a hakan ya sa su ma hankalinsu ya ƙara tashi matuƙa. Cikin magana Dadi Salis ya ce, "Ya ilahu, babu shakka wani abu ya faru da Hindu. Don duk yadda za a yi ɗaukar ta za a yi a bar asibitin nan da ita." Ya yi maganar yana shafe gumin da ke goshinsa. Yayin da Dadi Muktar ya ce, "Tabbas haka ne Salis, don yarinyar da ɗazun ma bata san inda kanta yake ba, ta ina za ta iya barin asibitin nan? Kai gaskiya da yadda aka yi." Allah sarki Baba Ismail, duk ɗanban damuwar da yake ciki na rashin takamaiman inda 'yar tasa ta yi, amma ganin yadda gaba ɗaya a jikin Khalifa ke karkarwa, tsigar jikinsa na mimmiƙewa, ya sa shi dafa shi yana faɗin, "Ka yi haƙuri Khalifa, komai zai zo da sauƙi insha Allah. Hindu babu abin da zai faru da ita. Ka yi haƙuri, ka dawo cikin nutsuwarka." Ai Khalifa bai da bari ya ji abin da Baba Ismail ke faɗa masa ba. Da wani mugun sauri da gudu ya bar ofis ɗin, uwa mara hankali wanda babu shiri kuwa iyayen nasu suka biyo su suna kira, amma ko jinsu baya yi. Bai tsaya ko ina ba sai gaban security ɗinsu mai kula da asibitin. Yana zuwa kuwa ya same shi a zaune kan kujera. Bai tsaya wata wata ba ya cakumo shi, jikinsa uwa zai katse don rawar da yake ƙara yi. Faɗi yake cikin gigitacciyar murya, "Ina kake har da zaka bari a fitar min da matata? Baka da hankali? Baka san aikinka ba ko? Ka je daga yau wannan uniform ɗin sun zama haramiya a jikinka." Yayi maganar tare da sakarwa mai gadin duka ko ta ina. Sai faman cewa yake, "Sorry sir, wallahi ban ganta ba." Ɗauke shi da mari Khalifa yayi wanda babu arziki ya yi da haɗiye maganar da ya niyyar yi. Su Dadi Muktar suka ƙaraso da ƙyar suka ƙwace mutumin daga hannun Khalifa. Aiko Khalifa babu zato Ya ji wasu zafafan hawaye masu tsananin ƙuna suna silalowa daga fuskarsa, wanda da sauri ya shige jikin Baba Ismail ɗin yana kuka mai girgiza jiki. Faɗi yake, "Please Daddy, ina Hindu na take? Ku nemo min ita, wallahi zuciyata bugawa take sosai. Don Allah tana ina, Daddy ku faɗa min." Yana maganar tare da rirriƙe Baba Ismail, wanda dukkaninsu ba su ankara ba suka ji hawaye na biyowa a fuskokin nasu. Daddy Salis ne ya yi ƙoƙarin jawo hannun Khalifa ɗin suka koma can ɗakin da su Mama Zainab suke dukkaninsu. Su Mama Zainab na ganin shigowarsu suka yi saurin tarbarsu. Momin Amna ce ta yi saurin furta cewar, "Yaya, an ganta kuwa?" Ta yi maganar hawaye na ziraro mata daga fuskarta. Yayin da Mama Zainab zai yi wuya ka ce ka gane halin da take ciki. Don kuwa kwata-kwata ma ta kasa magana, bin su kawai take yi da idanu. Su Daddy Muktar kasa amsa musu suka yi, kowa ya yi jugum-jugum. Sai Khalifa kawai ya fara magana yana mai ci gaba da jin wani ɗanɗanon ɗaci a idanunsa, banda azabar zafi da harbawa babu abin da zuciyarsa ke yi masa. Da ƙyar ya ɗago jajayen idanunsa ya dubi su Mama Zainab, hawaye na tsiyaya a gefen kuncinsa. Sosai Mama Zainab ta yi mamakin abin da ya saka Khalifa kuka haka. Don a iya saninta da shi mutum ne shi mai taurin rai. Farin cikinsa da baƙin cikinsa ma ba a fiye gane su ba. Amma yau kam da alama babban abu ya girgiza zuciyarsa. Rawanin buzu ya yo ƙasa warwas. Abin da kaga Khalifa ya zubar wa hawaye tabbas ba ƙaramin abu ba ne. Babu zato ta ji yana faɗi cikin muryarsa da cewa, "Maman Hindu, mun duba ko'ina cikin asibitin nan amma ba mu same ta ba. Mama, waye zai ɗauke min mata? Mama, ki faɗa min waye shi? Ba zan taɓa yafe masa wannan mummunan saɓon zunubin da ya aikata a gare ni ba har abada." Maganar yake cikin wani sabon tashin hankali da yake jin yana sake shigarsa. Gaba ɗaya su masu Mama Zainab nan suka sake ruɗewa da wani kuka. Suna tunanin ina Hindu ta yi a cikin wannan rayuwa haka mai ban tsoro. Da ƙyar Daddy Muktar ya shawo kansu suka zauna, kowa ya yi shiru. Baka jin motsin komai face na shishshekar kukar Momi Amnat da Amnat ɗin. Yayin da Mama Zainab tunda ta sunkuyar da kanta ƙasa bayan ta zauna bata sake marmarin sake ɗagowa ba, sai dai tana jin komai ke faruwa a wajen. Sosai Mama Zainab take da tsananin nuna alkunya akan duk wani lamari da ya shafi Hindu. Daddy Muktar ya dube su dukkaninsu, shi ma ya sake sauke wata ajiyar zuciya. Sannan ya haɗa hannuwansa waje guda ya dunƙule su, ya ɗaura a saman kafaɗunsa sannan ya ce, "Ya Ilahi, ya Rahman, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kawo mana ɗauki. Hakika daga Ubangiji Allah muka fito kuma daga gare shi ne za mu koma. Tabbas tashin hankali ya same mu ba kaɗan ba. Don ɓacewar ɗa ba ƙaramin tashin hankali ba ne ga iyayensa, wanda kuwa har gwara a ce yau gagawarsa a gabanka. Ka san wannan Allahn da ya baka shi ne ya karɓi abinsa. Tare da sanin da ka ƙara yi na cewa kai ma a duk lokacin da ya buƙace ka tabbas ko sakan ɗaya ba za ka ƙara ba." Shiru ya yi na ɗan wasu lokaci sannan ya sake duban fuskokinsu. Kowa ya yi jugum-jugum, jiki a matuƙar sanyaye. Ya ci gaba da cewa, "To bare kuma wannan ɓata ce ba wai mutuwa ba. Sai dai kuma ni ina ji a jikina a duk inda Hindu take ba ta mummunan waje cikin hukuncin Allah. Duk da dai dukkaninmu nan ba mu da tabbacin cewa ɗauke ta aka yi ko kuma akasin haka. Yanzu dai ina roƙonku da girman Allah ku kwantar da hankalinku. Kada ku ba wa jama'a damar sanin halin da muke ciki ta hanyar ganin damuwa a fuskokinmu. Don Allah ina so ku ɗauka cewar tamkar Hindu na gida ne. Don yanzu daga nan in mun tashi za mu sa a fara mana roƙon Allah da ya bayyana mana ita ko kuma jin labari daga gare ta. Insha Allah za mu ɗauki tsawon sati muna wannan roƙon Allah, sannan za mu saka malamai su ma su taya mu. Don tabbas duk wanda ya maida lamarinsa ga Allah ba zai taɓa taɓewa ba. Da fatan kun fahimce ni. Kai ma kuma Khalifa ka fahimci zancen nawa. Ku yi haƙuri, za ta dawo nan ba da jimawa ba da yardar Allah. Don dukkaninku nan da ma sauran musulmai mun san dukkan lamari yana tare da sauƙi. Za mu ci gaba da addu'a ba za mu taɓa gajiyawa ba har Allah ya bayyana ta gare mu." Daga Daddy Salis har Baba Ismail da su Mama Zainab sun ji hankulansu kashi 50% da ya bar kansu ya fara dawowa. Nan take suka yi na'am da shawarar da ya kawo musu, tunda babu yadda suka iya da tsarin Allah, wanda sun san daman Allah ne ya hukunta Hindu za ta bar su a wannan lokacin. To yaya za su yi da ikon Allah, tunda babu damar yin shishshigi a cikin al'amarin? Don kuwa in dai ka cika musulmi na ƙwarai, to za ka ci gaba da ganin jarraba da ƙaddarori da dama a rayuwarka. Kuma ɗaukan ƙaddara ma ga musulmi na abin da Allah ya nufe shi da shi, to wannan ma lada ce mai zaman kanta. Baba Ismail ya sauke ajiyar zuciya ya dubi yayan nasa cikin ƙarfin zuciya ya ce, Haka ne yaya, mun kuma ji daɗi sosai da wannan tunasarwa taka. Allah ya sa tana hannu na gari. Da amin suka amsa masa. Yayin da shi ma Dadi Salis ya ce, amma kuma mutane 'yan biki yaya za a yi da su kenan? Kaga dole za su tambayi inda Hindu take domin a kai ta gidan mijinta saboda yadda al'ada ta tanadar. Momin Amna cikin sanyayyen murya ta ce, haka ne kam daɗin Amnat. Tun ɗazu mama take kira na take tambaya wai yaya jikin Hindu, mutane suna ta faman jajantawa. Ita bata san cewa Hindun ma bata asibitin ba. Dadi Muktar ya ce yanzu abin da za a yi, ke maman Amnat ki kira mama ki ce ta sallami kowane abokin arziki da faɗin cewa an ɗaga tariyar Hindu a gidan nata sai nan da wani ɗan lokaci. Sannan kuma don Allah ina roƙon kada kowa a cikinmu ya sanarwa da wani ɓatan Hindu. Idan kuka ɗauke mama da ya zama dole ta sani. Don muddin mutane suka ji ɓatan nan nata, to Allah kaɗai ya san surutun da mutane za su yi ta yi. Don wasu za su ce ma gaban kanta ta yi ta tafi da dai sauransu. Kun san mutane da mai da ƙaramin magana babba, musamman ma idan maganar ta dira a cikin taron mata. Ko ni kaina ba zan faɗa wa Hajiya Firdausu wannan batun ba, don ba na son maganar ta fita. Mu ci gaba da roƙon Allah har Allah ya kawo mana mafita a cikin al'amarin. Sai dai batun ita Zara ɗin babu matsala, za ta iya tarewa a gidanta. Don gudun zargin mutane za su ce me yasa dukkaninsu ba su tare ba. Kun san dai yadda mutane suke, ba su da gadonka amma suna da gadon maganarka. Baba Ismail da Dadi Salis suka amsa da haka ma shawara ce yayi. Don haka nan take Momin Amnat ta kira Maman Salis ta shaida mata duk abin da aka ce, ita ma ta buƙaci jin dalilin sallamar mutanen. Amma sai Momin Amnat ɗin ta nusar da ita ta bari in sun dawo daga asibiti za su yi maganar. Haka suka baro asibitin. Amma duk da wannan kalaman da Dadi Muktar ya yi, zuciyar Khalifa bata daina yi masa zafi ba. Shi yasa ko da ya haɗu da abokanansa su Yunus suna shirin yi masa ƙorafin ya je wajen amaryarsa ya share su. Dakatar da su yayi tare da ba su haƙuri, ya nuna cewa baya jin daɗin jikin nasa. Dole suka tausaya masa kuwa, don sun kula da rashin nutsuwa muraran a jikin doktan nasu, musamman da kalar idonsa ta canja zuwa launin ja. Daga nan ya kalli mukullin ɗakin Yunus ya wuce, don ya fi son ya kwanta inda zai samu ya yi jinyar zuciyarsa shi kaɗai ba tare da an takura masa ba. Don haka ne ma ya kashe wayoyinsa gaba ɗaya, saboda ya kira dukkan wayoyin Hindun amma ya ji su a kashe. Bayan ya shiga ɗakin Yunus, kwanciya ya yi a kan katifa, idanunsa na kallon sama, yayin da wasu zafafan tafasassun ruwan hawaye suka ƙara baƙuntar fuskarsa ba tare da ya hankara ba. Don kuwa ji yake yi idan bai ba wa hawayen damar fitowa ba, to fa ba zai taɓa samun sukuni a zuciyarsa ba. A can kuwa gidan su Hindu, bayan 'yan biki duk kowa ya tafi, su Dadi Muktar suka shigo cikin gidan, nan suka iske maman Salis ɗin ita da Baba Ɗahara. Babu ɓata lokaci kuwa Dadi Muktar ganin Baba Ɗahara da yi kuma ya san ita ma tamkar jininsu ce, ya sa ya faɗa musu ɓatan Hindu. Sosai hankalinsu ya tashi. Baba Ɗahara ta ɗora hannuwanta aka tana kuka, da ƙyar Dadi Muktar ya shawo kanta, sannan suka ɗan haƙura ta hanyar bayanan da ya yi wasu Mama Zainab ɗin a ɗazu. Haka suka yi jungum-jungum har aka kira sallar magariba. Sannan su Mama Zainab suka tashi suka fara shirin yin sallah tare da yin addu'ar Allah ya maido da Hindu gida lafiya, hankulan kowa ya kwanta. Su masu Baba Ismail ko da suka fito daga masallaci bayan sun idar da sallar Isha, bin Baba Yawale suka yi har gida suka shaida masa ɓatan Hindu. Allah sarki, har rikicewa Baba Yawale ya soyi. Sai da salati da faɗin Allah sannan ya dawo daidai gami da tausarsa da su Baba Ismail ɗin suka dinga yi. Baba Yawale bawan Allah da kansa ya yi musu alƙawarin fara yin ƙiyamun laili tun daga yanzu akan ɓatan Hindu har sai Allah ya bayyana ta lafiya. Sosai suka ji daɗi. Bayan sun fito wajen Malam Zayyanu baban Mama Zainab suka nufa, amma ba su fito fili sun shaida masa ɓatan ba, sai suka buƙaci ya taya su da addu'a akan wata ‘yarsu da ta ɓata. Babu ɓata lokaci kuwa tun a nan wajen Malam Zayyanu ya fara addu'a, kuma sun ji daɗi sosai. Daga nan suka ƙara nausawa wurin wasu malaman domin barar addu'o'i, duka dai don Allah ya taimaka ya fito musu da Hindunsu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.